Ta guda, na bashi guda, na bashi guda, na basu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na basu guda guda, na basu guda guda.
Alright, so masu kallo, lokaci ya kai mu kawo muku labaran jaridu ko kanun labaran jaridu, wato newspaper headlines kenan, headlines sun wato wasu labarai da suka zo sosai sosai. Na gan EOCO sun ce mai EOCO wai mai ko EOCO ya from the Daily Graphic kenan ko? Okay.
Daily Graphic kenan. To retrieve 240 million Ghana cedis proceed of crimes.
14 million Ghana cedi proceeds.
214.
214 million proceeds na of crime kenan sun retrieve. Wow.
Sai dai kuma na gefe, government payroll Ghana Card linked initiative to eradicate ghost names.
Yes, so that's one of the topics in the zamu discuss here on the political discussion. Government's payroll Ghana Card linked. Kin san wai tun last month ko last 2 months ne aka fito cewa February this year, in Allah ya da, wanda ba shi da Ghana Card ba zai samu albashi ba. Eh, kin tuna?
Yeah, the last time we spoke about
wanda Yes. So we'll be looking at that story thoroughly with our politicians, inshallah. Now,
Okay. No change in BEC subjects. Education Minister kenan.
Yes, Adutwum dai, Adutwum jiya ya yi wani press engagement da wani meetings where yana ta takama da batun education mu na Ghana. Sannan kuma akwai wasu exclusives inda ya samu interviews da aka yi da shi regarding the Ghana education system gaba ɗaya. Ya yi maganganu da dama. So shi ne yake cewa no change in BEC subjects. Shi education minister, cikin subjects din, wato mawad kenan ko maudu'i kenan da ake yi, mawad, na san maudu da Larabci kenan, Hausa ya ake faɗuwa, Hausa ya ake ce maudu, maudu, ok, maudu, ok. So shi education minister yake cewa wai no change in BEC subjects, ba wani canji ko ba wani sakiya a cikin maudu'ai da suke yin, wato karatuttuka da ake ainihin koyo kenan na.
Inflation ends 2023 downwards.
Inflation ends 2023 downwards, wato hauhauran farashin kayayyaki kenan. Yes, na'am.
Okay, sai dai kuma New Year's cooking industries urged to conform to modern trends.
New Year School, wannan program da aka yi a ya ke ce mai University of Ghana kenan, wanda har mataimakin shugaban kasa ya samu halarta kenan. Na awa muje Daily Guide.
Okay, nan dai ya fara da NDC fights EC over voter ink. Wato dai nan dai mun gama ga hoton John Asiedu Nketia da Jean Mensa, iya suna, ina ga suna fada kan wannan To.
Chairman. Indelible ink. Indelible ink dai, I think we spoke about it the other time.
Okay.
Shi indelible ink nan ne, kaisa kin vote last year ko last 4 years ko she baki Ghana, she baki Ghana, okay.
Sai nan kuma
Kamar irin ink nan ne ka sa shi lalle in ka sa hannunka, ana sa hannunka na cikin ink nan.
wannan
Yeah, so mun ga sun tun sun test waters nan da shi lokacin assembly elections nan kenan. Aka test waters, ba use ba. So EC dai ta yi kamar da ta replace wannan with the verification machine na wannan machine mai jin turanci sosai sosai na verified. In ka sa hannunka na shi verified, shi verify ka shiga vote. So sun yi kamar za su abin nan. So NDC sun yi a press conference and they were like, "Look, wannan dabaru ne da yake wataƙila EC ke son su doki su Yes, now.
su rig election." So Nana hopeful of economic rebound. Wato dai nan dai Nana Showboy kenan, mutumin ka wai yana Yana magana kan tattalin ya zan
Showboy. Hopeful of economic rebound, dawowa ko ya farfadowa, thank you.
Farfado da tattalin arzikin ƙasar.
Kasa.
So sai na kuma government rolls out new payroll, no Ghana Card, Pay.
no pay. No Ghana Card.
No pay.
Ah, no Ghana Card, No pay.
Kun ga nan kuma kasan gashi na ma hoton shi mataimakin shugaban kasa kenan. Tun kaga shi yake harkan wannan card ɗin da digitalization da abubuwa.
shi digital
So nan dai abin da yake cewa kenan. Sai Kofi, is it Kofi Owusu, OSP arrest?
Yeah, OSP, OSP ba is bane.
NEIP boss, eh?
Yeah.
The Office of Special Prosecutor.
That's one entrepreneurship, national entrepreneur something something something. Abin ga boss su kenan wanda shi ma aka same shi da wani issues, lamarin corruption haka.
Eh, where to delegate ahead NPP parliamentary primary.
So yanzu shi mu duba The Chronicle. The Chronicle kuma, wai, The Chronicle, gender balance. Gender balance ce FIDA cajoles Bawumia, Mahama to nominate women as running mates. Wato Bawumia, Mahama to nominate women as running mates, gender balance. Mun ji wani lokaci da yake Asiedu Nketia, lokacin da John Dramani Mahama ya yi nominating ita bauya la Prof Nana Jane, shine Asiedu Nketia zai ke kama ana batun thinking outside the box. NDC has actually shown think because people are talking about one Muslim, one Muslim, one Christian, one tall person, one short person, one minute, kin sa Asiedu Nketia yayi magana ce kama, amma dai da NDC su suka gwada abin thinking outside the box nan sosai. The NDC is an epitome of thinking outside the box, and so one male, one female, and that's gender balance. And so and the Chronicle is calling for you this morning. Owners take over free zones lands at Ejisu. Wato mutane da yake suke da waɗansu ƙasashe, wasu filaye kenan da aka yi freezing a Ejisu, yanzu haka sun ɗauki abin su back. Bawumia chases ghosts on government payroll. Okay, so still with the no Ghana Card, no pay issue nan kenan, because in kin tuna the last time we talked about this story, where one of the reasons in da yasa aka yi introduction wannan abin shine a yi a magance wannan lamarin masu karɓan albashi, wato ghost names, suna fatalwa kenan, ghost names, inda yake zaka samu wata ya mutu ana aika kuɗi a cikin wasu accounts da yake. But the question Ghanaians still ask is, ah, but this thing is manipulative, you understand? It can still be used to create, because ghost names na ka samu wasu suna ne ke mutane sun mutu ma ba su raye, but yes, still ana aika kuɗi a cikin accountin su. So Ghanaians kuma sun raise that abin ga question, like they raise eyebrows on the issue, kama look, wani ya zo na cikin ya mutu ma doki abin gan shi na ma a yi mai a yi aika mai kuɗi a cikin accountin shi. So they don't really see how this is going to actually solve the problem, but I think that is a step in the right direction anyway. Nkwatiahene swears oath of allegiance to Kwahumanhene. Okay, Nkwatiahene swears oath of allegiance to Kwahumanhene. Wato shi Nkwatiahene kenan, oath of allegiance, aka ce allegiance kenan, yayi mubaya kenan, yes, ga wato Kwahumanhene. Now, and then New Crusading Guide, the New Crusading Guide kuma ce Auditor General transfers additional 9.5 million recovered from disallowed expenditure into consolidated fund. Sa'annan kuma an ex electoral commissioner mai suna Afari-Gyan, wani soho da daga cikin tsofin shugaban hukumar zaɓe kenan. Afari-Gyan talks down Council of States. Kwanan nan yana cikin waton news sosai sosai bayan ya zo ya yi magana game da waton election ɗin. Sa'annan kuma ga inda yake sa Council of States kuma kaba VIP commence Wembley Sports Complex. Wannan I think we talked about wannan jiya, inda shi mataimakin shugaban ƙasa ya je arewa, ya je buɗe batun wannan abin nan daga I think Nalerigu kenan, ya je buɗe wannan, har ma aka buga penalty, VIP Yana cikin polo na wani lokacin da Black Stars suka je World Cup na ba gan ya yi wani kace-kace, ya cire milo ya ai Allah ba ya. Jasu chief endorse Obuo as next MP. Obuo, kin san Obuo ko? Obuo Obuo former president kenan na ainihin music, Ghana Music Association kenan. Music a kenan, former president kenan. Yanzu haka shi ma yana neman a yi elections as MP. Lokacin mun ga Mako Kumante ya je ya saya daga ayin suwa no, amma bai ci ba. Bai ci ba. Wata woman nan ta shi. Okay, Ojiya Hoho, Ojiya Hoho shi ma sunan kujeransa kenan, Ojiya Hoho. Kin sama na Ojiya Hoho, duk karɓan baki kenan. Na Ojiya Hoho ya Jabi the second charged. Okay, sa'an nan kuma demand Abrefa castigates NDC, that's NPP. Sorry, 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 Desmond Abrefa castigates NDC, castigates NDC now, NPP kenan. GJ, okay, so sorry, Daily Post shi ma ya kawo, yake cewa Daily Post na da safin ga, okay, why is Akufo-Addo pretending he didn't assist GRA boss and his family to leave the country? Honorable Okudzeto a Ablakwa ne ke cewa ha shugaban ƙasa yanzu aka kai kame da kanka kan baka san da zaman wato fitar ya ake ce mai shi shugaban na GRA da kuma danginsa ba ko iyalinsa ba. Why election 2024 will be reached if indelible ink is not used. Deep throat source within EC explains it all. Wato why election 2024, su masu fito su yi bayani kenan game da ainihin wannan indelible ink ɗin. NPP supporters want uncuffed deputy trade minister sacked for publicly describing regional minister as stupid. I beg your pardon, as stupid. So our NPP supporters want uncuffed deputy trade minister sacked for public regional minister as stupid. Wato magoyan bayan jam'iyyar NPP kenan yanzu haka suna neman a kori mataimakin shi minister wato ayyuka kenan, sorry, trade, ciniki na trade minister kenan, inda yake ya kira regional minister stupid. Right, so that's all for wato newspaper headlines mu kenan na yau. One of the stories da na gan ya make way sosai shine batun Payroll, no, batun kuɗi na da Yeah, batun kuɗi na da abin da muhimmanci sosai sosai.
Payroll, no card. No Ghana card, no pay.
So anyami me, if you know you don't have Ghana card, you're on the government payroll, then ya ke ce mai next month, subhanallah, sannu. So
Sai mu samu suna na kafra.
Yes.
O ya cika.
Yes, next month shi mu maka subhanallahi sannu kenan. Yes, so masu kallo, ina gani lokaci ya kai mu kawo muku. So those are wayannan su ne wasu stories da suka zo a cikin jaridu da safin. Kamar ce yanzu lokaci ya kai mu kawo waton political discussion da mu shigo da 'yan siyasa. Amma before mu je, bari mu duba batun waton Zango Trade Connect, wanda Baina TV za mu kawo muku dab da azumi insha Allah. Ko da ke lokaci bata fito ba tukunna, da kuma venue da komai ba mu fito da shi ba, amma dai mun san za mu yi sani da iko Allah dab da azumi. And then Baina Zango Trade Connect, Baina Zango Trade Connect, kamar da muka ce, wata shiri ne wanda Baina TV muka kawo, inda za mu ba masu ciniki dama su zo su samu stand, su yi showcase, su nuna irin service da suke bayarwa da kuma kayayyaki da suke sayarwa. Mutane za zo da dama, za a fito wurare da dama a zo Baina Zango Trade Connect 2024, Zango Entrepreneurs Empowering Dreams, Igniting Success, like arts, culture, Food and networking. So kamar yadda muka ce, from clothing to food and beverages to services da kuke bayarwa, komai da kike yin, numbers na kan screen na on the flyer: 0534570026, 0550759714. Ka kira kai ma ka zo ka samu stand, ka showcase, ka nuna ma duniya abin da kake yi, kuma mutane da dama za a zo. Kamar na ce jiya, bayan mun yi official launching, mutane da dama sun kira suna wato enquiries game da wannan al'amari. Saboda shi komai da kake sayarwa, abin da kake son ka nuna ma duniya, abin da kake son ka nuna mana, ka nuna ma al'umma, wato kai ma ka zo ka yi mai ka book stand, ka nuna ma wato al'umma, insha Allah. Sosai sosai sosai, ba riba.
Mutane za su san ka.
Za su san, yeah, exactly. I mean, in fact, baina ma zai kawo ka live ma, of course, wannan kawai ma za a gani abin da kake sayarwa da sauransu. And kamar da muka ce, da will be networking, da will be
Masu abinci ma za su je za su yi dafe dafe.
Exactly. Kisan lokacin ina tare da yaran nan ne, so sani ina tare da yaran nan ne, insha Allah. So ladies, sai ku je ku nemi ruwan kashe gobara kenan, inda yake yau za mu shigo da Honorable Armiyawo Idris da kuma is a national communicator ne na NPP, Honorable Armiyawo Idris, sa'annan kuma Honorable Ismaila Oroya, Regional Zango Caucus Coordinator, Zango Caucus Coordinator. Za mu shigo da su insha Allahu mu tattaunawa game da waton wasu Yes, yanayin siyasa na gari, ababen da ke tafiya a kasan nan insha Allah.
Yanayin siyasa.
Masu kallo, ku kasance tare da mu, sai kuma kowa ya nemi wani ruwan kashe gobara ya tsaya kan timinsa. Yanzu yanzu ga muna zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Do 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 yankwe yankwe la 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 yankwe yankwe. Africa rich, we no be poor, but they just they make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for dough. Africa rich, we no be poor. Corruption just they make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for food. Now everything may fall apart. Politicians they lie, we that be fat. Them go they fill them my bellies and family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go they fly to Europe for health issues. Them go they use one eye and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini babio yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa de bibo yara. Yankwe. Yeah. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians they lie, we that be fat. Them go they fill them my bellies, them family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Poor roads and hospitals. Them go they fly to Europe for health issues. Them go they use one eye and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso,
The country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian Council, silence. Islamic leaders, silence. Kings and queens, silence. Traditional leaders, silence. Oh, who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ na ɔba yareɛ hwan na ɔbɛhwɛ no? Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ wankasa ɔyareɛ hwan na ɔbɛhwɛ wo? Who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Who go say the truth? Oh?
Truth, truth, justice.
Ɔhene bi tena ase wɔ asase so na yɛfrɛ no Nana yɛnkama asɛm. Onipa bi a ɔbɛka n'asɛm biara sɛ wantiwa nko a ɔbɛkye watum. Everybody was afraid. Ɛno nti Nana ntoma kɔtete agyanan ɔnsena bɔ dɔmpem wɔ Nana akyi. But who go tell the truth? Nanan ɔsɛe yɛ man nanso obi ampɛ sɛ ɔbɛka ho asɛm because everybody is afraid. Anyansafoe mu ahene akokodurofo nyinaa dane mma nti who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Obi agyina kɔnsɔnkɔnsɔn so ato kuro kyerɛma nsa to ma bi aka kɔbrafo. Efo anyinayɛ efo wanyinayɛ na sɛ ɔko trata dan ho na sɛ obi de aba akɔwae no kɛkɛ afei ne fo bɛma ne mu opiafo ɛfoe ne kura sɛ ɔman mu. Anyansafoe mu ahene akokodurofo nyinaa dane mma nti who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Aba yɛde bɔ ɔtakyi no yɛde bi bɛbɔ nyanda bi takyi sɛ wode ɔma wo pipi numa wode ɔman no bɛhyɛ amanfrafo nsa. But who go tell the truth?
Truth, truth, justice.
TUC, silence. Even journalists, silence. Oh, then who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Right is right, wrong is wrong. No matter how you justify.
Truth, truth, justice.
You say you wanna get rid of corruption. Someone want to help you. Now the person become your target.
Truth, truth, justice.
Jobless no dey mean senseless. Poverty no dey mean useless. One day, dem go resist.
Truth, truth, justice. Do, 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 yankwe. Yankwe. La, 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 yankwe. Yankwe. Africa rich, we no be poor. But they just dey make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for dough. Africa rich, we no be poor. Corruption just dey make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for food. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we that be fat. Them go dey fill them our bellies and family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one eye and taxes to chill them my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh.
Yaro, yara, wonso mo jini babio yara. Yaro, yara, wonso mi ya yara. Yaro, yara, Mama Africa dey need you yara. Yankwe. Yeah. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we that be facts. Them go dey fill them my bellies, them family, they leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just received the remedies. All these years come alive became images. Poor roads and hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them and girls them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara, wonso wonso yara. Yaro, yara, wonso monjini pabio yara. Yaro, yara, wonso mi ya yara. Yaro, yara, Mama Africa dey need me. Mama Africa, eh. Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara, wonso wonso mi yara.
Masu kallo, barkamu da dawowa a kan wato wannan a cikin jerin shirye mu dai na a yau tsarin safiya a Alhamis. Kamar da kowace ranar Alhamis muke yin, muna shigowa ne da 'yan siyasa. In ba komai ba, muna cikin wato shekaran siyasa. Ya kama da mu duka mu waye da kanmu game da wato al'amura na wato yau da kullum a fannin siyasa. Saboda shine muke kawo wato wakilai daga waɗannan jam'iyyu guda biyu, waɗanda yake jam'iyya mai mulki da kuma jam'iyya mai adawa, tun lokacin da aka soma wato zabe a shekara 1992, wato 1992, tun da aka soma wato jefa kuri'a a kasan nan. Waɗanga ainihin jam'iyyu guda biyu su ne masu mulki, saboda shi da su ake wato tafiya so da yawa. Na wannan bai nuna cewa mun raina sauran jam'iyyu. Na don yanzu ma mun ga wani new force ma ya zo shi ma. Na ga Honorable sun yi dariya yawa, because har yanzu dai ana jira duba ko wani third force ya penetrates a cikin harkan su zama uku ko fudu, ko zama uku yanzu harkan mulkin kasa ya zuwa hannunsu. Allah ya samu dace. Anyway, right, so bari fara da jam'iyya mai mulki. In ka duba kusa-kusa da ni, a hannu haguna, mai gidana Honorable Armiyawu Idrisu, wanda ke National Communication member ne na jam'iyyar NPP. Honorable, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, to Honorable, kana abin gana ka sa rigan Hayford Siaw, shi ma ana ya pass vetting ko?
Eh, Hayford Siaw, that's the CEO of Ghana Library Authority. Cikin ikon su Allah, an so a hana shi dokan form da constituency, amma dai cikin ikon su Allah Daga Nsawam Adoagyiri constituency.
Constituency kenan? Okay, so that means ina abin ga majority chief whip kenan ko?
Yes, they contest.
Obi Amra.
Annoh-Dompreh.
Yes.
Annoh-Dompreh.
Yes, ya je vetting, komai lafiya lau, an gama komai, yanzu an buɗe hanya, an soma haraka.
Okay. Annoh-Dompreh na san ya serve Nsawam Adoagyiri for a very long time. Three terms kenan ko 12 years.
Yes.
So yana so ya je ya kara 16 kenan ko?
Eh, yana son ya kara, amma 'yan constituency kuma na gwadawa Uku ya yi.
Lokaci ya kai. Wani
An gode mai. Akwai mazaje kuma cikin garin da su masu da ƙarfi da su da akwai hikima da ilimi da komai, ba ka fit da Hayford Siaw ciki.
Ka gane ko? Yasa Hayford ya cikin ikon su Allah yanzu delegate sun welcome shi, shi ma ya zo ya kawo nashi ya kara da shi wancan MP namu. In ya so musallame shi ya yi wani.
So does it mean kamar ka ce kamar da an so a hana shi picking forms, wato da an so a bari Annoh-Dompreh je unopposed kenan?
Eh, haka da abin da ke ciki ne. Wannan magana ne gaskiya ne. Ina man ka gani kan media so da yawa an zo an yi news, shi majority chief whip MP mu na Nsawam ya yi an yi press conference da dama, ka gane ko, har ma an ka kawo masarakai, wasu kana kanin sarakai ma ciki, yadda za a ce kamar wato An toshe shi, Hayford bai fitowa, bai zuwa, shi kada ya te kuma wannan.
An toshe shi.
Kuma yanzu cikin gane da muke ga wannan abin nan ya faru.
Ya fara.
Saboda wayewa ya zo muna.
In ka duba even NDC ma, most of the places inda aka samu irin unopposed in the last 4 years, this year aka bai faru ba.
Bai faru ba.
Sake ma, Mutane
Bai faru ba. Isa ya kamata mu duba abin da NDC suka yi kan batun wannan nan, kowa ya kiyaye, a ba mutane hanya, kowa zai gwada shi ma nashi ƙoƙarin da zai yi ma wannan constituency.
Exactly. Kan ka duba kamar misali Asawase constituency last 4 years, lokacin da Honorable
Manaf. Halidu.
No, Halidu is NPP, ina gwada NDC.
Ah, Muntaka.
Muntaka da Masoud Mubarak.
Muntaka. Masoud,
Yes, a whole lot of unpleasant issues ya faru as well.
Ya faru.
But this year I was really happy da aka buɗe the same Mubarak Masaudu ya contest Muntaka. Shi aka gama lami lafiya.
Ya lose. Hankali kwance, eh.
Understand?
Hankali ko lafiya lau, haka ake so.
Exactly. And na ji daɗin da yake ba wani mutum daban, the same person.
The same person.
A gane.
Domin wancan ne director, duka mutanen party ne.
Haka nan ne.
Kaga rashin ba a taushe wani shi ya kawo a zuwa ce kamar kashe vote wannan constituency na ya rage. In ba hankali kuma a malus ma.
Wani a doke haushi kawai shi.
Yawa.
And sometimes Blouse voting nan kuma yana zuwa.
In ba hankali ma lose.
Allah ya sa mu dace. And I know in less than 3 weeks kuma akwai babban abin nan gaban mu, which is the internal elections in primaries in NPP constituencies, Yes.
Haka ne. 27th, inshallah.
Mostly what I always say is constituencies with seats in them. Irin most of these constituencies, in ka win primaries in ka win seat in ka Nigerian ka parliament.
Just kowa ke.
Yes, most of these abin Most of them.
Yeah, most of them. Most of them.
In ka win.
Wurin mu wurin mu ne, wurin mu na wurin mu na swing ne.
Akwai dai akwai swing Yeah, wurin ku na swing.
Oh, yeah, swing ne.
Okay, akwai Swing constituencies in
Amma dai mun fi NDC yawa.
Swing ne, amma maybe we win more
Yeah. Aha, mun fi NDC yawa ne.
Ka duba wani constituency like Amasaman. There's a Amasaman.
Swing.
Amasaman swing, but NDC ya ci Yes.
Wurin Sedem. Mun win more. First time NPP swing kenan.
First time, Afrifa.
Shi ne 2020.
Yes, Afrifa Mensa.
2020.
Yake ya benga wurin nan kenan.
Ya ci Sedem.
So wurin nan is not really ba ka ce ya ci
Ibi wurin nan an win, mu an mun cire wanda ke wurin Nilaye daga primaries.
Nilaye. Daga primaries. Shi aka kawo Sedem.
Tun primaries ya lose, sai muka kawo Sedem.
Sedem. So da Sedem ya zo,
Sai Sedem ya zo Sai lose, sai lose to Afrifa.
Lose.
Sai mun kawo biyu, mun kawo sabo kuma mun kawo sabo, amma sai suna kamar no, mun ci te su try Afrifa.
Eh, a ba su kuma, okay.
Sai suka
And one thing that I think that ya dame Nilaye nan kuma at that time was because kasan Nilaye ya yi aiki da John Dramani Mahama. Sai ya zo ya saya kuma with da ya zo ya saya with Clement. Da ya saya with Clement, shi ya ci Clement. Clement is currently the MC.
Currently the wanga sunan shi.
Wilkinson.
MC, Wilkinson, yes.
MC Amasaman.
So Clement ya saya with Nilaye, shi Nilaye ya ci Clement. To da Nilaye ya ci Clement, daga nan ne aka kawo
Wanga Afrifa.
Afrifa Mensa. To da Afrifa Mensa ya zo, shi da Sedem. Because mutane kuma na kaman Nilaye da kanshi lokacin abin da ya against shi was because of the changing abin gan nan governance
Mu da kanmu promise ne muka cire shi, The wind of change. The wind of change ya blow within that area.
So shi ya dame shi, so ba gan shi ba.
Isa shi ya je Odododiodio ma.
Exact, yes.
Ah, ko.
Nii Laryea ya je Odododiodio. Wurin ba mu yi primaries ba sannan. Yana on hold. Sai samu yi primaries nan. Any moment from now.
So yanzu ya zai je Ododo.
Sai ya je wuri yanzu shi da wani guda za su saya. Daga Odododiodio, wani kamar former Wa ni lati ba bai zuwa parliament.
Ni lamta shi ne ya. Eh, shi ne bai zuwa. It's a very good idea.
Ya gaji. So for Amasaman like this example, ba In ka
It's a swing seat. Asa tana domin NPP su taɓa ci da samu ce Swings, amma NDC stronghold.
Ko da ke NDC stronghold.
Haka da kamar Asawase. Asawase is not a swing seat until Mubarak ya ci da ya ci kuma yau ya zama stronghold NDC.
Haka ne.
So ya fito da dynamics MP na yana za ka handle mutane wuri na sai ka karɓi ma seat na ka ba party ka.
Mutane,
Aka fahimta ai, domin su da sun kiya su skirt and blouse, they will vote for the party, amma the MP na they kaga he wuri na ke ya harkan ke da su.
Ke da su, mu'amalan ka na yau da
Mu'amalan ke da mutane ya forget about the party colors. You are an MP. MP is for all, ko ba ka ba? The political party is there. Ni NDC ni, ko ba ka ba? Ya yi zo shi example na san da bai happy, amma ya yi zo shi example, maybe NPP MP ne Nima, MP NPP Nima peace da su produce munan nan, likely ni da shi muna da wani arka daban. Ba ni ba, ni da na ni ban vote mai, amma like ko su mutane na su ga, oh, saboda Oroya mun vote mai NDC, amma ga mu muna da arka mun vote mai yadda yake tare da mu. Aka fahimta aka
That's your personal relationship shi ma yana
with the shi ma ina count sosai. Balle MP, ba MP kare ba, politician, your personal relationship da mutane, community da wada yana count very serious.
Important.
But yadda in issues wanda zaka handle su, no one is perfect, no one is perfect, but how are you going to handle it? Ka gani da issue ne ya zo, ka ko ka yi fushi da su, kana, I mean, da fushin ke yake, fushin ke na nisa ko mutum da ama, yeah, ko dai na kusa.
Yana kusa.
Mutum da ana ma an ai ma ka yi fushi, amma Allah wai aka baka haƙuri ka yada.
Ka yadda.
All is part of politics ake gwada maka na ai ka fahimta, domin you want to be a leader, you want to lead the community, and the community has trusted you. So how are you liaising with them?
Politics.
So make sure kama kowa diyanka ne, kowane yaro diyanka ne, Kowane yaya yayanka ne, kowane kani kani kani, kowane umma ummanka ne, kowane baba babanka ne, kowane babban zaka gani ko you have to respect him as your father, as your mother, as your brother.
Diyanka ne. That's Politics.
Yes, you have even addini Musulunci kaga yasa wani lokaci nake gaya wa kama Nake gaya wa kama ana cewa addini ba siyasa bane.
Addinin siyasa.
I totally disagree.
Yeah. Annabi ma faɗi wa addini siyasa ne.
Exactly. Because this is how-
And one thing that makes it so amazing is an ce maka addini ko mu'amala siyasa ne. Komai kana bukatan, wai ciniki kana bukatan siyasa kaza. And this is somebody da yake shi ba wai wani abu yake ya kara siyasa ba, shi dan
Shi dan siyasa ne. So therefore ke da ke komi kenan.
Ke komi kenan.
Ke komi kenan.
And that's interesting. So gentlemen, mu je cikin, and of course na introducing shi communicator mu na NPP. And muna da wato Alhaji Horoya na NDC, wato Zango Regional Zango Caucus Coordinator.
Zongo Caucus Coordinator.
Na ce ma Greater Accra.
Greater Accra.
Na ce ma kullum idan na drive on the Kanda highway, shin ga an yi drawing shi fa. Eh, kaga irin na Kudusun nan. Eh, akwai na guda biyu ne ma ko?
Eh, na guda biyu.
Haka ko?
Eh, side ne na Kudus yake na ke ka ta duba ka gani kama
ka wuce Kudus
Ya kamata.
boys ne masu draw Alhaji Oroya.
Masha Sun san nasu.
Akwai zanen shi wurin nan har guda biyu.
Haka ne.
Ko jiya na drive na bi wannan hanya da nake gani, na ce ga mutumi na.
Haka ne.
Eh. Anyways, Allah ya mana.
Amin, amin.
So ku bari mu duba batun wai no Ghana card no pay. Last year muka gani aka ce wa mu kai don Allah bar mu, because yanzu haka the problem nan ma is the Ghana card nan da kanshi mutane da yawa ba su da shi. Domin, I mean, it doesn't make sense kamar yanzu a ce Amir na da Ghana card, shaka ce kamar ban da Ghana card nan ba ban samu me ban samun pay. She in zo in riƙa Ghana card yana ɗaki kuma ga kuɗi na ya taushe. I mean, it doesn't make sense. So one may ask, me yasa mutum ba zai je da Ghana card shi je karɓi kuɗin shi when he has a card? Of course the card is not there. Kuma mun san akwai millions of Ghanaians yanzu haka da muke magana da ba su da wannan Ghana card. And whose responsibility is it to provide the Ghana card? The government, of course. Ka gane ko? Da the NIA ai kama da ya ba su Ghana card. Mun gan matsaloli da dama tattare da harkan Ghana card ga. Kuma gashi na February suka ce kaman baka da Ghana card baka samu watan kuɗi. So bari fara da ke Honorable Idris Armiyau, because it's your government initiative now.
Na farko muna ma Allah godiya da ya kamu Kan wannan dandali mai albarka kuma mai alfarma. Yau na muna da yadda setup yake, saboda na kwan da zuwa anguwa, shi yasa wallahi na murna ƙwarai ƙwarai. Sai gaisuwa musamman zuwa ga shugaban musulmai na Ghana baki ɗaya, Dr. Nuhu Sharubutu. Professor, to professor, masha Allah, masha Allah, da Haji Umar Imam na suna baki da sauran mutanen mu dukkan baki ɗaya. Amma musamman gaisuwa dai zuwa ga His Excellency the Vice President of Ghana, shine Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, Next President of Ghana, insha Allah. Sannan da matarsa kuma Hajiya Samira, wannan nawa kenan, Samira, wannan nawa kenan, da CEO of Ghana Library Authority, Mr. Hayford Siaw, da the aspiring candidate of Nsawam Adoagyiri constituency, insha Allah. Sannan ba zan manta da Azizi Haruna Futa, mai gidanmu kenan, National National Coordinator kenan. To, mu zo kan batun No Ghana Card No Pay. Ina tunanin wannan lamari abu ne da gwamnati ke so ya yi. In ya yi shi, zai taimaka wurin batun kuɗi da la'alla da ake biyan mutane, da wani kuɗin na zuwa inda ba a gani kuma ba sai yadda yake ba. Amma batun Ghana Card, wani lokaci na sani cewa NIA suna zuwa wurin ma'aikata, companies da wasu institutions, suna ma workers Ghana Card. To, yasa ni na san tunda suna wa'annan Ghana Card suna ba workers, yau ya kai mu ce ma'aikata da suke institutions da sauran wurare na gwamnati da gwamnati ke biyan su, ya kai yau ya kamata ce kowa na da card. Fine, in dai ba samu kowa na da card ba, ya kamata gwamnati ya bari NIA su duba kamar no, za mu zo da wannan implementation wannan harka ko ba ka ba. Shi yasa ƙoƙari inda akwai institutions duka na gwamnati ne ko ma'aikatan gwamnati duka baki ɗaya, ya kamata a bari kowa ya samu card. Ka gane ko? Saboda kada ya zamo la'alla wani na nan ya je ya yi kadin, amma hau yau kadin shi bai fito ba. Ka gani ko? Wani kuma ya bi, ya bi, ya bi, bai samu ya yi ba. Isa na so da create wannan opportunity nan a ba wasu institutions da suke under the government da ake son a use wannan Ghana Card kan cewa no Ghana Card, no pay.
Kamar su Controller and Accountant General da
Absolutely, ka gane ko? So a yi ƙoƙari a bar su a yana su je su samu su a yi musu wannan card, ya so a ba su. Lokacin nan an ba da wani period kamar, oh, ta mun ga in ba ku ya kuyi cardin ba, gaskiya na Allah, gwamnati ya ci gaba da harkar shi.
Okay, amma sun kawo ultimatum from, I think, November ko December ma ne, suka ce kama from February, I think that's like about 3 months kenan, suka ce from February in dai baka da Ghana Card, forget about salary. That is one of the ways to eradicate the system of the ghost name issues in
Ghost names. Okay, fine. In dai gwamnati ta fito da irin wanga magana ta gaya ma workers da sauransu, ina so da kowa ya yi ƙoƙari ya so ya je me ya je Ya san ya samu card saboda kuɗin ka ne.
ya samu. Yeah. But Honorable, the availability of the Ghana Card yanzu haka ba, Ghana Card ma sometimes shi ka ce ya ma fi visa ma samun wuya. You understand? Jiya wata mata kira ni take ce kama, I mean, the Ghana Card na, like the stress, the abin da take go through just to have Ghana Card na ba easy bane. Yanzu Ghana Card ya je yayi kaman aljanna card. I mean, samun shi yayi wuya sosai sosai. You understand?
Director.
That's another thing.
Director, maganar ka gaskiya ne.
Na'am.
Ni da kaina, mutane na biyo ni cewa suna neman Ghana Card. Wallahi abin ya zama abin da ya zama. Ka fahimci ni ko?
Exactly.
Yasa ni gaskiya na Allah, NIA sun ce kamar suna ƙoƙari su register mutane da dama.
We're talking about millions of people fa.
Ka gane ko? Yes, kuma gaskiya muna da yawa. Ka gane ko? Yasa ni hawa yau, ni na hawa yau na wa plea ne kamar gwamnati na da gaskiya cewa ana son a lamarin batun kuɗin kasan ya zauna.
Ya zauna,
Gane ko? Amma hawa yau a create ma waɗannan workers na wani environment, wani opportunity da za ya la'alla a je cikin inda suke, a je a duba wanda suka samu, wanda ba su da shi, a duba a yi musu. Ka fahimci ni ko?
Okay.
Don wallahi tallahi yau ya yi ciwo a ce yau na yi aiki, Saboda Ghana Card ba ni kuɗi na ba. Ka gane ko?
Shi kai government court man.
Wallahi aya yana da ciwo. Amma ni ne kaina kuma ya bata ni man sani kaman a ga abin da ke zuwa, ni ma mata intaneti.
Exactly. Because there were people who were like, lokacin da aka zo register na misa mai shi na ce a ga aiki, ga kuma batun issues of network, ka je sha ce ma kaman ba network, ba kaza, talk less of waɗanda suka yi har yau har gobe karin su bai fito ba. Ko da ke recent times na duba wani interview da shi boss na NIA, inda yake gwada some of the inda ake samu some of the challenges, Kamar misali wani mai suna Musa, wani sunan shi Musa, wani sa'ilin akwai H at the end, wani kuma ba H.
Challenges, Ba H, haka ne.
And the system is so, I don't want to use the word perfect, such that idan, quote and unquote perfect, such that idan ka je ka register, maybe an taba samun wani biometric registration kan da akwai H kan sunanka, and the same person kuma yanzu ba H a sunan, system ya suspect.
Wani abu, okay.
Ka understand that? Wannan kuma na kawowa kadin ka bai fitowa, ka bi ka bi ka bi ka bi ka bi ka bi, baka ganin kadin ka.
Director, gaskiya ne. Ni dai hawa yau wannan abu da gwamnati ke so ya yi abu ne da ke da kyau.
Na.
Saboda mafi yawan lokaci gwamnati na shiga bashi, amma kuɗaɗen kuma na shiga wani wuri.
A aljihun mutane.
Ka gane ko? Da ba sani ba. Kaga so da yawa sha ta blame wai politician, ana blame politicians. Public workers, they are part of the everything that is going on. Domin akwai wannan, wallahi politician kai bai sani ba.
Like the civil servants.
Yes, civil servant, wani politician bai sani ba, amma wurin civil servant nan wurin abin ke fitowa. Ah, to a batun gosu ina ke fitowa? Wurin su ke fitowa. A gane ko? Yasa in dai gwamnati ya ce dai zo da irin wanga abu, ni na yaba da shi, amma a duba ma'aikatan nan su samu kadin su, domin za ka ga ni na fi kamar da ni ne nake wani office da da biya ni shan ce da kadi, kasan wallahi na yi ciwo, domin na ran samu kuɗin je da shi gida. Ka gane ko? Yasa ni na wani ra'ayi ne mai kyau da gwamnati ta kawo, ta tabbatar kuma zai taimaki kasa Ghana, amma a duba ma'aikatan nan kadin ne ya shiga hannunsu.
Great. Honorable Alhaji Horoya. Na'am. Yanzu dai wani baka da Ghana Card. Ba dama mun je Ghana Card na ma. Mun ga muhimmancin Ghana Card. I don't wanna say ban son sa west bakinka. But ya zo ya kai baka da Ghana Card baka samu, and the government is saying that one of the reasons na shine mai shine batun ghost names da since time immemorial, wani abu ne da yake one of the hanyoyin corruption kenan sosai sosai. To ana ƙoƙari a doki wannan lamarin a toshe corruption a kasan, ka gane ko? To saboda shi government ya tun fito da ultimatum, ya ce kaman from February in baka da Ghana Card, ka manta kana aikin Baba Giwa ko kana national service ne. Na.
Ya farko, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna muku Gaisuwa cikin addinin musulunci. Na lost voice na.
Sannu.
Na je wani debate ne.
Sha ruwa Allah, wallahi.
Na lost voice na. Kisa muna muku gaisuwa.
Garbajin politician, sha ruwa.
Su honorable sun yi wado, kaga ya je debate ne.
Na ce sha ruwa.
Na'am.
Muna muku gaisuwa safiyan ga assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna gaida National Chief Imam da National Chief Imam Ahli Sunna na Tijaniya, na Shiya, duk musulmai mu da opinion leaders mu na cikin zango gaba ɗaya. Kuma muna gaida manyan mu leaders mu na cikin Nima, Sarki Sawaba, Bra Awalu, su Nawal, su Rafani Mubala Soja, sarkin na America kenan. Muna gaida kowa, su Avalon, kowa. Allah gama hankulan mu, Allah ya samu ci gaba.
Amin.
Su kake gbere ki duka, muna gaida kowa. Na min wannan na manci da sunan shi mishe min gafara, amma duk yan Nima duka na gaida kowa. Sannan na gaida yan zango na Greater Accra duka gaba ɗaya da Zongo Caucus coordinator na, wanda National Zongo Caucus coordinator, the incoming President of the Republic of Ghana, insha Allah next year by this time ya take office, ya fara appoint ministers.
Yau 11th ko?
Yau 11th.
Swearing in nan.
On the 7th January ke. Insha Allah.
So kana nufin ya yi 3 days.
ya take over. Ah, ya take over.
Bai cire ba shi.
Ah, ya take over.
Wani ranar mai shi.
Wannan da ke kace Bawumia ce running mate shi.
Bawumia ma bai ce running mate ba.
Bawumia ya breach constitution kuma.
Su suka yi farko.
Ba a na bai ka sani kaman ba mu Duba, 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 da bari in gaya ma.
Suka sannan mu muka Mu ma juna gaskiya. Su suka cire shi.
Mu ba mu sa time.
Amma ba wani kamar time.
Ah, ya bari in gaya mai suna su akwai time. Bawumia ya breach constitution NPP, je ka duba.
Maganan ka ba.
Ah, kika kawo, kika kawo.
Magana, magana.
Bawumia ya breach constitution NPP.
Yi maganan ka.
NPP na cire vice running mate su one year before election.
Before election.
Yes.
Yanzu haka ga muna da less than one year.
Ya breach constitution.
Bai sani ba.
Ah, oh.
Wai ba wai da yayi ka ci gaba daga Mama ka ce next year by this time yayi
Bai sani ba.
Bai san cikin party ba.
4 days.
Ya yi 4 years.
Ya 4 days.
Eh, ya yi 4 days.
Ka ce next year by this time yayi 4 days.
Kan Insha Allah ya fara cire ministers shi.
Wai kai dai ka continue wurin.
Yana cire ministers shi. Ni ma Oroya, ni ma da yan zango duka mun take positions mu ma.
Na.
Kowa take position ne o.
Toilet ko.
Kar ku yar me akwai positions.
Don suna wani rayuwa fa tun toilet.
Kowa ya take position.
Oh, amma wannan
Muna gaya
bari ko.
toilet ne dai abin da yake
Sun bari.
Brothers na, brothers na, ku fito mu yi aiki, aiki mai
Suka kawo. Suka kawo. Baka labari ne.
Na ce ba.
Mu ba His Excellency John Dramani Mahama. On the Muna wuri na jama'a, kowa na take position.
Amma ba ka su kawo. Toilet ke Kowa na toilet.
Kar ku jira wani ya ce wai zai zo baka wani position. Kowa ta take position. Ku zo mu yi aiki, ku zo mu yi aiki. Jama'a mai zo, jama'a ma kawai ya zo shi ya ta ba ministers na position, mu ma mu take position mu. That's all. Abin da za mu yi kenan jama'a. Allah ba mu sa da rabo.
Amin ya hayya
Next year by this time, His Excellency John Dramani Mahama, ana kiran shi the President of the Republic, His Excellency John Dramani Mahama, insha Allah, Allah ya yarda.
Na.
Yana min batun shani no no Ghana card, no salary.
No Ghana card, no pay.
Controller and Accountant General Department wai su fara ba da complaint ga tun last year, kamar cikin ending of last year suka fara ba da wanga daga complaint. To, wani measurement aka yi da waɗannan civil servants na su samu kadinsu? An gama su da other public, ya sunan shi, public, other ordinary citizens na su duka su je su queue, ko dai su na ai musu special arrangement.
Arrangements.
Look, these are the workers wanda suke bari Ghana muke samu muhimmancin mu, ko ba ka ba? They are not like the private companies, they are not like the private worker, ko ba ka ba? They are government worker, and these arms of kasa government shi ke da more employment arms in terms of employment shi ke da yawa.
Da yawa, na.
Therefore su sun fi other sectors na yawa. Shi ana so a kawo musu wangan law, no Ghana card, no ya sunan shi, Salary.
Salary.
Wani special arrangement ka take? Yanzu ga ina read wani abin ga Article, ba article ma bane, wanga ni Google ni, go Google kaga about the Ghana card, ka gani kaman is it free?
Article.
Yes, it's free. Ko ba ka ba?
Amma yanzu ana biya.
Yeah, ina zuwa. Yes, it's free. Amma zuwa ka wani time an ce a biya. Shi aka ce kamar wani za ka yi special appointment, well, where the Ghana card is free for Ghanaians in the first instance. However, if you want to register by appointment as an institution or family, you will be required to pay a fee to be determined by the authority. Ka gani? To da na so ga scrap a scraping shi domin institution su samu mai su register mutane su for free.
Okay. Instead of A biya wani.
Instead of a biya. So ya bari oda kamar mulke shi Ghana Cocoa Board yana bai register staff sun shi, an ce ya biya, so therefore bai register staff sun shi kenan. Aka fahimta NIHE.
Ba Alhaji Oroya, in kaman Ghana Cocoa Board yana so ya register staff shi across the nation, sai aka ce ya biya wani abu.
No.
And so
The card is free. Staff sun shi na, they are Ghanaians. Yeah, kuma da sai suka bi pay, ko ba ka bani, su samu su biya tax.
So you mean there's a budget allocated for the registration of Ghanaians?
Yes.
For the acquiring of the Ghana card.
Of the Ghana card.
So su doki wannan su in sun kare su bill government ko?
Su doki wannan Exactly, su bill government. Aka fahimta kamar da suka ce wai mu ma mun ruwa free za yi, ko ba kamar shi ma institution su ma musu free.
Amma ba su tasowa su zo da sun su taso da machines su zo.
The government have to take the benefit. Domin those workers are working for government. They are working for government. Kana ci shi individual ne take cost na, so ya zama office shi. Aka fahimta? Kuma ka sai na take almost about one hour for one person to get registered. Yeah, kuma working day suke aiki.
The process
The process na wasu na aiki on working day, ba su aiki Saturday, Sunday, sai sun buɗe shi mass.
Sannan suke
That's in ya kai kanka kenan.
Ya kai kanka ba kenan don queue now.
The registration.
So Yanzu haka na aiki Cocoa Board, ni officer ne, za ni Ghana card na yanzu, which is which wani cikin za domin na cikin 1 hour sannan zuwa office.
I mean, when it gets to your turn, it takes you like one hour.
When If you can get, you spend like 2 hours.
No.
Domin queue ni. Ka kai kanka cikin like 2 hours aka fahimta. So therefore aiki da ba kai full da ba kai aiki ba kenan.
To In wani na gaban kaman kaje ka iske mutane 10 and maybe wani registration before ya kai kanka ka rubuta sunanka before you go for the verifications and the pictures Of course.
Then you spend the whole days there. Because one person is going to take one hour. And mutane 10 na gaban ka. 10 na how many hours kenan? 10 hours. Then for the next day kenan za su kuma 8 hours muke tashi aiki. So ke na ka miss aiki kamar 2 days.
I want to come in this. Lokacin da suka zo, ina da Ghana card da na register unguwana, I think an kai unguwana somewhere around 2019 azumi. And wana lokacin nan, I mean, muna busy sosai, especially dare, sallan dare da makamancin su, ga aiki ga menene. So frankly speaking, honorable, ni ban yi na je na saya cikin layin ba because ban da ma wannan ƙarfi in je yin layin asuba.
Wannan
Ina tunan suka zo unguwa na, tun asuba mutane ke layi, ka kai 6 ma baka samun hanya, mutane kamar 100 sun zo gaban ka. So gaskiya ban register wanda aka kai Eastern Region.
Sannan
So I had to take motor to Eastern Region.
Kaga another cost kuma ka bear.
Yes, na je na yi.
In and out. First you risk your life by going in and out with a vehicle. Ka fahimta?
Eastern Region.
It's a risky. Ka je kuma ka da kwasi kwasi ka face.
So meanwhile an zo ga bakin ƙofa na.
Exactly. So when measure government they put in place for set these people, sannan ki kawo wanga law. So Controller da Accountant General Department, they should come again. Aka they need to come again.
But
They should look at the dynamics before bringing out this all this.
The NIA.
NIA.
So are you saying that the NIA is incompetent, Koya?
The NIA is incompetent in such a way that they have to let the institute of the chartered as soon as she control the Accountant General Department gane kama ba, no, this is ABCD.
Controller
In kai wasa ya affect workers ne. So zo mu zama wa, let's jojo, let's have some agreement. In ya ma machine na mu ya mu duka mu zo mu ajiye office.
Because it doesn't make sense to me wani na da Ghana card ya ce kamar ya zama a riƙe salaries.
Salaries saboda Ghana card. So just go to them, aje institute machine, set up machine cikin offices, cikin compound su, ko ba ka ba, office to office, office zo ka aima sai aiki na go on wurin na mai papa ya kara, next office zo, next ka kama. If you are not part of that department na ba da outside zo only then at least I want at least ba kamar 6 months.
Because we saw that with the SIM card registration.
Exactly. Why don't you follow? Why don't you do the same? Go to them. Don't let them go as individual. Now you are telling them this. And zaka bari from February to March, mutum zai fara tinki kenan, zai yi salary su, domin kamar da brother na initially again na akwai wani ma ya tun yi tun 2019 har yau ka da shi bai zo ba.
I know people.
Yes, spelling mistake, kaza issues, a haifa kaza kaza, wani abubuwan da yawa ya go wrong.
Na san mutane personally. Spell issues
Kuma in guda da ya miss per system na bai
The system, because in kana da wani information, verification information sun ga already.
You.
But I feel like the NIA should have come out
Come
to educate Ghanaians on some of these things.
More Sensitization on this.
Sensitization on some of these things.
this.
Come on, look, be very careful. This thing is a biometric, and when we say biometric, ina pick wasu implications daban-daban.
Yana da implications daban-daban,
Exactly.
Ka gani? So they have to come out and educate us more on it. But they are not doing it. They sit comfortable in their offices in their condition and then be throwing laws and orders to the citizens, which Ghanaians, we are not familiar with it. Later sai wace baka don baka da Ghana card man kai wasu baka shiga aljanna.
Wani ba su ce ba.
No,
Na dai san an ce one Ghana card is better than 1,000 interchanges.
To me kake ga ma ce future za ce ba Ghana card Ghana eh an za ce ba baka shiga aljanna kai wasa.
Ah, kake future,
So what are you doing? Abin da yafi 1,000 interchange ya za ka yi shi look unique.
But it's unique. The Ghana card is unique.
It's not. It's not.
Really?
But oh, how unique it is.
Because you know In Ghana yanzu haka, I don't know if this one is included, but then in baka da Ghana card baka yin wasu ababe guda guda 17 in Ghana.
How unique it is. Look. Look.
What happened to the SIM card registration?
Look, let me tell you one thing.
No.
Even Jim Mensah was saying that without the Ghana card, you are not going to get your ya sunan shi voters card, which we disagree totally, especially as NDC as a party.
No.
We disagree totally on that issue now.
But Ghana Card is the first citizen abinga evidence.
That's the first citizen evidence.
Menene?
First citizen evidence.
Birth certificate.
Even ma wanga man weighing card ka.
Na'am.
Domin da shi ake yin birth certificate.
Ba wanga ya zo ya sab lokacin nan ba wani card.
What give birth? What give birth to Ghana Card?
Birth cert.
Thank you. So why you telling me that babanka da ya haife ka sai ke?
But honorable, in this case ba, there are certain people kama kasa akwai types of citizenship. Akwai citizenship by birth. Da ka by birth sha yi maka birth certificate na Ghana. Ka understand that?
Yes.
But there are people, even akwai irin citizenship Ghana na allow wannan naturalization.
That is why I told you that the first point of your citizenship is your weighing card.
No.
Where you are giving birth. That's where they are going to record all this in what you are saying in it. So shi za ku submit ka ba birth and death certificate, ko ba ka ba?
No.
Sai su ma birth certificate. Ko ba ka ba? It's to go through the information that hospital na provide kan Kan weighing card kan na.
Hospital they provide. Weighing card Na.
Da shi za issue ma birth certificate.
Birth certificate.
Sannan da birth za ka je ka issue passport.
Passport.
Ko ba ka da passport ne kuma za ka ce wai me, wai za ka yi Ghana, za ka yi Ghana card, sai da passport, sai shi ne za ka issue Ghana Card.
Ghana card.
Sai da aka ce min kamar waɗanda duka they are useless and Ghana Card is pure.
And I think that that's why in ka duba Bawumia ya zo ya wani magana lokaci wai za a yi Ghana Card by birth, at birth. Ghana Card at birth. In ana haifan yaro, kamar yadda a system in developed countries nan suke yi. Ka gane ko? Ana haifan yaro no ana bashi Ghana Card, so hospitals na sun fara.
Ba yanzu aka fara na yin tun da just we are not taking it. Look, there are certain laws ina nan tun da, amma implementation da mutane ko za su adopt shi ne, shi ne problem. Amma ka ce kamar za yi ne, kamar ba wani kila ka kawo.
Ana yi.
We have a lot, we have a lot.
Ghanaian.
Kamar me? Kamar me? Bari magana. Kai magana da yawa, bai magana ba.
Ghanaian ake ba Ghana Card.
Ah, na baka sani ba.
Na'am.
Batun me kana ga batun sani za yi Ghana Card.
Ghana Card, na'am.
Za yi kaman Ghana Card.
Na'am.
Haka in yaro ya haifi sha mai Ghana Card.
Eh, Bawumia ya zo wannan magana.
Shi ne ke gaya maka ban ba.
Har Ghanaian suka ce kamar manya ma ba su samu kadin nan ba, za ka yi ma babies.
Shi ne ke gaya maka ban ba.
Na'am.
That system, Ghana Card, how are you going to get your Ghana Card without your weighing card? Regardless of nka if no but an ka fi yaro ba mai Ghana Card no gaba da yayi. No, maybe in a hospital. Process ne. The first process is your weighing card. Aka fahimta, that's the card that they will take. Okay, na zuwa sai aka fi yaro no na sai no aka fi sa mai Ghana Card.
But honorable, yanzu na je bank ba, in na je bank, na je bank yanzu hakan ga for transaction, ka san ban kai weighing card.
No. Ghana Card ai process ne.
Yes, na.
Process ne. Aka da kuma yaron nan aka haife shi no kamin a je an take particular su suka
Na, but it all boils down, it ends on the Ghana card.
That is the process. That's what I'm saying.
Now.
That's the process. Aka fata maka ce yanzu zaka zo ka yi na kaman ba yin komi da aka fi yaro na yaro nan ana doka su da wuce da shi gida ba.
But I'm talking about the hard card or Ghana Card da Bawumia ya ce kamar zai yi ya ba yara at hospital. NDC suka ce kamar kai manya ba su samu Ghana Card za ka
Ina zuwa. At the age of what ka qualify ake ma Ghana Card?
15 years.
15 years, exactly.
No.
15 years, you are still a kid. Amma doke ba jariri ba Ka yi girma ko ba ka, but you are still a kid.
No.
Sai shi nake guda kaman ba that system is already there, just za follow dai kawai. Aka fahimta, the system is already za follow, ba wani abu ne sabo ba da za ce kamar sabo abu. No, system na nan tun zai je tap kai kawai ne sai a continue. Aka fahimta, amma ba wai wani abu da bai exist shi zai kawo ba, kamar shi zai introduce wani abu sabo ba. Aka fahimta magana na?
Na.
Ina nan kamar football, kamar division division ne. Baka ce min kamar domin ka yi fifth division ko sixth division isa ke ka kawo football. Football is already exist. Akwai third division, ko ba ka bane? Akwai second division, akwai sai ka zo kai kamar okay, tunda akwai second division, akwai third division, akwai kaza, ke kai fifth division, sai ka ce ke ka football. But you ka football, the thing is there already. You are just coming to tap some of your
And improve on it.
Exactly, improve on it. So don't say that you are bringing them on board.
New initiative.
I can find that you say no, that is wrong. So ni na bre kowai saka bamba ya suna shi Ghana Card na da salary na National F National Identification Authority, the Controller and Accountant General Department, they should come again.
Identification
They can give them an expansion of one year.
Okay, give the workers in there.
Give the workers, yeah, exactly. Mun back from now to, okay, mun put measures.
Okay, give Ghanaians.
So, Ghanaians, okay, mun put, but especially the public sector workers. Wanda suka ce kamar no salary, no abin nan da kuke ga, okay, mun back one year, mun zo institutions ko ba ka ba, mu zo mu set up system na wurin nan. Each and every one of you have to be on it. Sannan ku kawo wanga law kafa yama ka ce wai February, wato February next month kenan. Next month bai da garka ko ni da ke mun sani yanda abu system ne kiran ya zo kaji ma ka kare ma ka je ma bai pick, sai a ce ma sunan ka na afiya ka wani haifa nan gaba ba haifa nan, sai sa ka koma ka je sa an tax, an free salary ka, sai ke da yayan ka ya ku survive. So they should come again. Come on.
So they should go back to the drawing Honorable, kana da wani rebuttal?
They should go back to the drawing board. They should go back to the drawing
No, magana da ne is very simple.
Naga lokacin mu na rana.
Naga kaman wallahi yana fama sosai.
No.
Ka gane ko? Na ga yana lokaci na
No. Eh, honorable, yi magana. Yi magana.
Na ga yana fama.
No.
Ka gane ko? Amma na samu hankuri yayi ta fama.
No.
Magana very simple ne. Kai dai jin sunan da ya kaman Dr. Mahmud Bawumia ya ce za a implement batun Ghana Card na at birth.
Birth, yeah.
Ba batun at birth ne da shi ba o.
No.
Batun wannan zai tabbatar da abin nan. Shi da mashi kenan o.
Okay, but honorable, I think crying MP NDC na, I don't know, sun ce kaman da muke batun shi yanzu yanzu gano, in baka da Ghana Card baka samun kuɗi, ka gane ko? Jalidu kuma na hospital, ka ce za ka yi mai, za a bata kuɗi a yi mai, baban shi bai samu ba, balatale ya samu kuɗi ya je cire shi hospital.
Oh, Ai ka sani cewa in Dr.
Na.
Mahmud Bawumia ya ce kaman abin ga muke so mu tabbatar abin nan an tuyi abin da ya kamata a cikin ɗaki.
Necessary arrangements.
Ayi wasannin ya fito. Ka fahimci ni ko? Ba wai kai sai ko yake ake magana ba, a'a. Ka gane ko? Ai zalunci kamar cikan ba ni da kaina. Eh, na ce kamar ni bai amince da su kan cewa sun ba da short period ba.
Period. Short ultimatum.
Ka fahimci ni ko? Domin ba easy ba ne. There are so many things, challenges da ke game da batun NIA. Ka fahimci ni ko? Ya masu a try a gyara wannan lamari. Ka fahimci ni ko? Sannan a ba mutane wani lokaci ya so a yi a tabbatar da abin ya so kowa ya gaba an tabbatar an same shi kuma lafiya lau. Ka gane ko? Ni nawa kenan. Aha.
Okay. Now, honorable.
Eh, kaga wai in ban mai magana, wato an zama aka yi magana ne.
Well calculated. Well calculated.
Calculated, thank you. Ba mu ya gaya mana kamar the whole Ghana before 2018, 2019, mu duka muna da bank account. All Ghanaians, mu duka mun samu bank account. Is it so?
But was the government going to create for citizens ko kuwa kai da kan zaka tashi ka je ka create abin ganka?
Tambaye shi.
Ya kawo evidence.
Oh, ba mu ya gaya magana.
Eh, kawo evidence don ba mu so.
We all Ghanaian will have a bank account.
Ah, to ni ba so.
Wait, wait, a minute, ina zuwa da bank account nan. Wai in wata ya mutu, government da kanshi dai ta ba mu kuɗi ne cikin ko ya?
To, to.
No, these questions have to go to him, not me. Because he said it.
Ah, na me kawo evidence mana, malam.
During 2016, Ah, Google.
No. No.
Google, all Ghanaians will have, ni ba so Google now. Google, all Ghanaians will have bank account.
ba Well, all Ghanaians should have a Ghana card.
Ina zuwa,
Should have a bank account. Ai bai laifi ba.
Bai ce we should have ba, we will have.
Will have.
Which means shi ya bari we going.
shi ne ke musu.
Ah, yeah, Google and see.
No.
You, I don't want to Google. Google and see. And you kpakpa ce muna kamar all Ghanaians, ya zo kai kumin gafara. Wai wata closet ko zai use wai ba kawai Ghana kuma. Ba mu ya ga muna wannan during his campaign then. Ya gaya muna
But honorable, you're a politician. Wani ya ce kamar there will be no village in Ghana doesn't mean kamar ko ina ya yi kamar 37 ko?
Eh, me ya
Oh, amma kan zuwa village mai karu mana.
Wallahi ya
Kaje.
In zuwa village suka karu mana.
Ya hankuri, Wallahi, wallahi Allah, director.
No, duba sai da muke live mana. Ah, look. Google ka gani ka duba. Ba mu ya ga wannan magana. No.
Ya bari lamarin ka gane ko abin ya zama wani abu
Ah, look, this is it. Read, read muna lauda muji. Go through it and see.
Ba wani abu kana.
Ah. Bari ya read. Ni ba so yi ka phone now.
What I'm having here is, oh sorry, na yi Ghana Card ne. Kace Ghana Card or accounts?
Account.
Bank account.
Bank account. Bank account. Aka gani, aka ji ba.
A'a, ina so sai cika ba.
In ya ce kaman ya kamata Ghanaians
Bai ce ya kamata ba.
The Vice President Dr. Mahmoud Bawumia has assured government's readiness to give each Ghanaian a bank account.
Bai ce ya kamata ba.
The bank account, according to the Vice President, will be materialized beginning from January 2018.
To.
Ah,
On another platform, every Ghanaian will own a bank account in 2018. I think that's the headline.
Exactly.
In 2018, Vice President, wait, the Vice President, Dr. The bank account, according to him, to have a digitized economy, it has become it's wait, wait, okay. According to him, to have a digitized economy, it had become necessary for the government to support each Ghanaian youth own a bank account.
Is that so?
Thank you. Thank you.
Has this happened?
Kaga maganin kaga ya shi ya ji.
Dr.
Yes.
Dr. Bawumia, Dr. Bawumia, Who was speaking, Dr.
Is this so?
Bawumia, who was speaking at the official opening ceremony of the 2017 Innovation Week at the Kofi Annan India Center in Africa, expressed that over 70% of the Ghanaian population do not have bank accounts. And hence, the government's decision to assist every Ghanaian to own one.
Thank you. Thank you. To own bank account. Yes.
Is this so? Have they done it? No, no.
Okay, so
Yeah, happy.
Yeah, move the government.
Honorable Roya, kana ce kama
Yaushe kuma?
Kana Kana nufin cewa Government ya zo ya wannan magana cikin iska.
Yaushe kuma? Yaushe kuma?
Amma there wasn't any official abin nan cewa government ya zo ya kawo wani initiative kamar za a taimaka wa youth ko citizens su samu Bank account.
Implementation. That's what I mean. Bank account. Exactly.
But youth.
Exactly. That's what I mean.
Kaga kawo batun
Okay, so okay, so well noted.
So
So the point is what's the link to the
Abin da abin batun kana karin ga.
The Ghana card at birth and then the no pay, no salary?
Ya dai faɗi ne ba wani link.
Batun me?
Batun the no Ghana card, no salary.
Oh, ya dai faɗi ne ba.
Ah, no.
And okay, so you want to say that I don't know if I'm getting you right.
No,
Cewa wannan magana da yayi cewa da ba babies Ghana card at birth, wannan ma It's just
He was just a saying. He just throw something out to the public.
That's in the eyes of Ghanaians.
Yes. Ya ta gbugbulu sai gaya musu kama wai zai gina musu multi kaza kaza, wai as a vice president, wai sai samu ya sai o ni sai obedware ya sai gina musu. Look at you said it there. Yanzu je wuri kaka ko ga bi ne ko gaske na wuri ko ya gina yaji. I can find that. Yes, go there and see. What? So he was just saying something that Ghanaians wanted to hear.
Abin da ke faruwa ne, idan mutum bai fahimci lamarin yadda policies ke aiki ba, haka kaga yake faruwa.
No. No. No.
Ya policies ke aiki.
Kaga ne ko yasa ni na na consider shi wannan wuri.
Kaga ba Amir, look, I believe that come back. You say something without giving a timeline. I can find time.
Ta batun wani ma ba ke yi ba.
Amir, iye ba mun duba ba so mu yi ma kaza.
Oh no, but wanga ya ba da timeline wo 2018.
Yes, sai ne ga wannan. So don't ta ya wuce. Amma in ka giya baka ba da timeline ba, anytime an ya implement an ya yi. Aka fahimta magana na. Oh, Amir, iye ba iye mun zo mu duba ne za mu yi abu kaza kaza ABC. Amma kar ci baka ba Amir, by lokaci kaza mun yi kaza. Sai lokaci zai wuce sai ba kai ba, ya kake ya ka kira ni.
Wanga no wanga.
Ah, no.
Maybe an samu matsaloli.
Okay.
Ayuwa.
Sai ka komo back.
Vision ne na mutum ya kawo.
Sai na zuwa Komo back.
Yasa anytime I implement.
Ka zo wurin nan. Oh, Amir, abin da na ce ma na ba mu yi ba o, amma based on ABC 2018 har yau, how many years?
2018.
No problem.
How many years? Aka fahimta.
Policy ne anytime I implement.
5 years.
5 years.
5 years, 6 years.
So No. But, ah, da ya ce anytime an implement, da yanzu aka da still na saka ma an yayi.
Anytime I implement. Ah, to ai bai wa kake sani.
Timeline da ya bayar na ya wuce.
Ai Amma dai abin na nan.
It has lapsed. So daga za mu ce Ita fa mun yi magana
Ina nan. Ina nan.
It's Alhaji Roya,
Yana
Bai gaya muna gaskiya ba.
Your point is that because ya taba faɗi wanga na Ghana Ghana card ba yi ba, so Bank account ba yi ba, so That matter, Ghana card ma.
Yasa batun Ghana card ba kana nan Kame kame.
Oh, when did he say about the Ghana card?
Ana cikin Ghana card.
When did he say?
Ana cikin Ghana card.
Oh, No, about the babies.
Last year.
No, Ghana card is ana yi wannan na sana yi.
Last year.
About the babies.
When?
Last year.
Yes, Last year.
Last year.
What I mean, wani jariri kuna ke mai Ghana card.
Oh no, ah, it's a process, my brother.
What I mean, no, No, my brother.
Masa,
My brother.
Wait,
Masa, process ne.
When that end When?
It's a process ne, my brother. Is it
One year o. Kuma ba wai system za a build system
Bai dai kai one year ba tukuna.
No, ba Ba wai yanzu za a build system ni Ghana card number.
No.
The system of the Ghana card is already in place.
No. Masa.
Ko ba ka ba wala ba za ka bi details.
To ana cikin ba, ana cikin
So but I mean, why two one are you ba zai mutu guda ba?
Ah, John magana.
Are ba
John magana.
All right, so Jama'a, the conversation is getting interesting.
No, Ghana card.
Ghana card, ya Ghana card,
Ghana card Ghana
Ghana card, Ghana Wani way Ghana card,
Mun kawo Ghana card Ghana. Eh, mun ga ban Ghana card Ghana.
Ebeba Ghana card, Kweku Frimpong.
Sosai kuwa.
So, Honorable
Namu ne, Ghana card namu ne, mun ga
Honorable Idris Armiyawu, Tamu mu ya kai and na played with producer mu samu final words and co and on this issue singa final words and co in just 2 minutes.
No. To Abinda da mu gama masu kallon mu duniya baki ɗaya shine cewa gwamnatin NPP tana cikin musu bauta, tana su. Shi yasa a samu na hankuri. Yanzu ragaman mulkin nan zai shiga hannun Dr. Mahamudu Bawumia, insha Allah, zai zo ya tabbatar abin da ya kamata Ghana a yi muna, in ya so lamari ya muna sauƙi cikin ƙasa Ghana. Sa'annan ina da gaisuwa musamman zuwa ga sarkin samari na Nsawam Adoagyiri Zango. Amma ka san zango mu ƙwarai kuwa.
Oh, sosai.
Shine Alhaji Abdulrashidu, wanda ake lakabi Future. Yana kan parking na wurin yake. A kasan parking na Raji parking mun nan.
Sosai.
Ina kai library na wurin, insha Allah. Sannan ba zan manta da Ben Abdallah ba. Ben Abdallah aka san sosai ko?
Su Honorable Ben Abdallah, ka tuna mini ma, I don't know, kamar yau da su gama Hajj conference, so Hajj 2024 conference Daga Saudiya.
Daga can ko? Eh, daga Saudiya, gaskiya yana.
Na'am. So idan sun dawo from the Hajj conference na lokaci na sha kawo an zo a yi Hajj conference, Hajj is it press conference or something like that in Ghana here. Lokacin na sha a sanar da mutane matakai, yes, inda yake so.
Masha Allah.
Su Honorable Alhaji Ben Abdullah Banda, Ubangiji Allah ya kawo su lafiya. A tinka ya da tawagansa da su
Amin, amin, amin. Shi da su Bigi.
Yes. Bigi Alhaji Ahmed kenan.
Shi da su
Na Allah ya kiyaye shi.
Abu Abdullah.
Yes, and
Allah ya sa mu dace.
Honorable Manaf Alidu, former PC na Ayawaso North kenan.
Oh.
Yes, I know.
Alhaji Manaf.
Yeah, shi Hajj administrator kenan.
Ya shi ke matsayin daga Saudi Arabia Embassy.
Saudi Arabia Embassy, yes.
Masha Allah, masha Allah.
So they are suna Saudi and understand ya kamata su komo yau ga from the Hajj 2024 conference kenan.
Masha Allah.
Yes, wani jiya muke magana wai to Allah ya sa an dawo Hajj na rage price Na'am, yes.
Amma ban kare magana na bari.
No, magana ka dai ban na tuna. Ya kamata in sanar da jama'a.
Abin da ke ciki ne, this is a special appeal to the delegate of Nsawam Adoagyiri constituency that they should vote massively for Hayford Siaw. Hayford Siaw is a visionary man. I'm telling you. Hayford Siaw, please, my humble appeal to the delegate, please vote for Hayford Siaw and vote for your future in the constituency. So that is what I'm going to say. Thank you very much.
Great, vote for Hayford Siaw. Wannan ku dai kun kare naku.
Ah, mu dai mun kare.
Okay.
Mu
Wurin ka Yusuf Jaja ko?
Eh, a wurin na Naza Ture.
Naza Ture.
Eh, Naza Ture.
Okay, Nasir Ture.
Baba Jamal.
Eh, ba Baba Jamal ne sai.
Baba, Yeah, Nasir Ture.
Amma Ture, na ja mutane na, okay, bari bari dai shiru. Ba on air bari.
Amma ya ci.
Ah, ban ce bai ci ba, ban ce.
He's going to retain the seat.
Wanga she mun kare.
Okay, it's the current
Eh, kaga mu muna Muna rokan Ghanaians ne.
Yeah, so Honorable, your final words. No.
Next year by this time, shi an yi shi His Excellency John Dramani Mahama as the President of the Republic of Ghana.
4 days. 4 days.
Yes, 4 days. Yana kan 4 days kenan. Wala ka ku fara gan sakiya, ku fara kan mabo da nan da komi na sakewa inda ikon Allah ba da ikon mu ba. Domin me? Muna cikin zafi. Yanzu haka ga zafi Ghanaians ke ciki. Ba zafi wasa ba o. Kuna kan ku gani o. Look, This election is not about NDC. NPP na kamar su da NDC za su yi takara. Ah, su da Ghanaians za su yi takara. Ghanaians ke kaya Ghanaians kuku yawan kuna wani yasa ranar election kai jama'a ko ya fito ya zo ya vote ma His Excellency John Dramani Mahama zu sai ba parliamentary candidate unguwan nan za insha Allah mu win massive seats ba cikin parliament insha Allah. Jama'a, muna roƙon ku, mu muna hannunku. Each and every vote counts. Ba mu cewa kamar in ba ka nan mun ya muyi, a in ba ka nan ba mu ya muyi, haka nan mun ba mu nan ba ka kai. It's a come and let's make it together. Da ku ciki za mu hawa wannan sarautar nan. Yasa muna roƙon ku Ghanaians, on the 7th of December shekaran ga, jama'a ku duba ku vote ma His Excellency John Dramani Mahama zu ku ba parliamentarians shi za so Ghana ya komo back to its form. Yanzu dai kariyan ya yawa.
All right, Alhaji Idris, Alhaji Horoya.
Ku zo mu yi aiki, muka kare ku take position ko wata.
Wa alaikum salam, na gode sosai. To jama'a,
Aka za mu Ghana.
Na gode muku. It's been an interesting conversation with and gentlemen, na ji daɗi yadda muka soma with the na ji daɗi yadda muka soma conversation now with the primaries issue na, and we also talk about the issue of waton no Ghana card, no salary. Na yi wanga magana, I think, on Tuesday. Yau kuma za mu maimaita a nan wato na wato Hajiya Sada Alhassan, one of NDC communicators, wanda yake this week ta samu rasuwa, ta rasa yayanta mai suna Saifullah. Muna mika waton gaisuwan ta'aziyya zuwa ga waton Hajiya Sada Alhassan da waton dangin ta da wannan bawa Allah kuma Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Bayan haka kuma Alhaji waton Rafik, Alhaji Rafik shi ma ya samu rasuwa, ya rasa waton wani sistan su guda, ko sun rasa wani sistan su guda. Alhaji Rafik, muna mika gaisuwan ta'aziyyar mu zuwa gare ka da kuma sauran danji wannan sista kuma Ubangiji Allah ya ji kanta. Jama'a, ni ne naku Amir Muktar. Gobe ranar Juma'a za mu kawo muku Juma'a edition na waton Tsarin Safiya. Kada ku manta Zango Business, Zango Trade Connect na Baina TV, wanda yake yanzu haka mun buɗe hanya, za ku ya ku kira ku zo ku yi register businesses da kuke yi saboda wannan exhibition, gagarumin exhibition mai kanshi ya Zango Trade Connect 2024. Za mu yi shi ne dab da waton azumi. Baina Zango Trade Connect 2024. Kada ku manta, ku yi ƙoƙari, kowane business da kake da shi ka zo, jama'a za su zo wurin sosai sosai sosai, biznillahi za a saya. Sa'annan kuma in Allah ya kai mu ranar waton Asabar daga Kumasi, the solidarity campaign da za a yi for Palestine, akwai protest wanda za a yi daga waton Kumasi, gagarumin protest. Ni da nako Amir Muktar tare da abokan aiki na Rukaya Ahmed Kaisa da kuma Hawa Muhammad Yunus da kuma Same da kuma ainihin waton Dean Proko on the camera. Mun gode ma kowa da kowa. Baki na kuma Alhaji Horoya, Zango Caucus Coordinator, Greater Accra Region, da kuma Alhaji Idris Armiyawo ko Alhaji Armiyawo Idris. Na gode muku sosai jama'a. Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum.
Say the truth. Christian Council, silence. Islamic leaders, silence. Kings and queens, silence. Traditional leaders, silence. Oh, who go say the truth?
Truth, truth for justice.
Where them go get so comfort call. Now by area why no better. Where them go? The country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, Justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian Council, silence. Islamic leaders, silence. Kings and queens, silence.